Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 30. Kana son ka san menene fushi? To ka taɓa shi, nan ne zaka gane asalin shi. Baya da lokacin kowa sai tashi, don Allah kar ka shiga tsakanin soyayyar mu. Na faɗi haka ina kuka saboda ina mugun kewar dakta, ji nake kamar zan mata idan na ci gaba da zama a nan bashi. Soyayyar shi a gare ni gaskiya ce. Buɗe baki yayi zai yi magana, ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Dole yayi shiru, ni kuma na ci gaba da share ƙwallana. Abuja, kallon abincin da aka saka mishi yayi, san baya jin daɗin komai, duk ya su kurkurce sai uwar hanci da uban kasambar da ya tara. Zama Daniel yayi a kusa da shi cikin damuwa, sannan ya ce, "Ka san ba dan ana jin kunyar daɗi na da sun kashe ka, me yasa ba za ka haƙura da yarinyar ba?" Idanu ya zuba wa Daniel sannan ya sake murmushi, bai kuma cewa komai ba saboda baya son magana kuma baya son ya ce wani abu. Kai abin da ya sani yana son Husna kuma zai ci gaba da son ta. Don haka shi ɗin kamar guguwa ce, babu wanda ya isa ya dakatar da ita sai Allah. Suna zaune har Dibana ta shigo tare da ƙawayenta, kan shi a sunkuye har suka gama maganarsa da Daniel ya bi su bai ɗago kai ba. Zubawa wani hoton firem ido yayi wanda yake gefen shi, asalin hoton Dibana ce. Duk daɗewar da suka yi ganin hoton yake kamar mugun ganin abu, san baya jin sha'awanta, bai jin komai a kanta. Wayar shi ya ɗauka ya shiga kiran nambanta, kamar kullum wayar a kashe take. Limshe idanun shi cikin damuwa da takaici. "Husna, waya ayu? Ina kika shige kusan wata 2? Jesus, kai ne ka kawo min ita, me yasa ka ɗauke min ita? Why?" Haka yi ta tambayar ina Husna take. Mun sauka lafiya, sai dai yadda aka tare mu za ku ɗauka shugaban ƙasa ne ko matarsa, saboda 'yan sanda da sojojin da aka kawo mana wanda su kai mu gidan. Tunda suka shiga mota nake mamakin wannan ƙarfin arzikin nasu. Ban tsinke ba sai da muka isa mansion ɗin wanda zan iya kiran shi da aljannar duniya. Kafin mu isa mansion ɗin sai da muka wuce estate guda uku, kuma duk da mutane har da dangin matan Imam Modibbo. Ko da muka isa gidan mu sai na zama wata present. Kallon ko ina nake da idanuna, iya abin da na sani a rayuwa ta haɗuwa, to tabbas gidan ya haɗu. Fitowar yarinyar da ta yi jinya ta asibiti fuskar ta ta riƙo hannuna tana cewa, "Barka da zuwa, Anti Husna." Murmushi na yi mata tare da cewa, "Yauwa, mun same ku lafiya." "La Ummi, ban ganki ba ne," ta faɗa wa Ummi. "Ina zaki ganni tun da kin ga sisi ɗinki tambaya ya ƙare." Gyaɗa kai ta yi tana kallon Faiz wanda ya murtuke fuska ya ce, "Yaya na fushin nan ba kyau, dan sai ka koma kamar Yaya Sadiq wani bas da kai." Hararsa yayi sannan ya ce, "Kin samu bakuwa kina zuba ba dole." Tura bakinta ta yi tare da kwalkwala da idanu za ta mishi kuka, ya share ta. Shigar mu falon idanuna ya sauka akan wani katon hoton enlargement. Ƙurawa hoton ido ko kifta ba na yi. Dafa goshina ne tsabar kaina ya hautsi ne. Luhu na tafi zan faɗi, Ummi ta tare ni. "Abuja, God bless. Abin da kake son aikata mugun abu, kuma Yesu Kirist zai iya tsine maka ya bi ka. Don haka ga wannan, idan an ɗaura aurenka za ku tafi Yola saboda akwai wani speech wanda za ku yi da Imamu Modibbo." Gaban shi ne ta faɗi, ya taɓa jin wannan suna, ina ne ma? Nan ya shiga nazarin inda ya san sunan. "Gaskiya ba zan je ba," ya faɗa wa Bishop kai tsaye. Fita yi daga ɗakin ran sha ɓace ki gaya wa mamma abin da ya faru. Ita ta zo ta yi tararrashinsa tare da mishi alƙawarin idan ya yi yadda suke so za su bar shi ya nemi Husna. Kallon mamma ya cikin shakku ya ce, "Kuna ƙoƙarin sa ni na aikata wani mugun abin, me ya faru? Menene yake faruwa?" Ɗaura fuska ta yi cikin mamaki sannan ta ce, "Tunda muke baka taɓa tambaya akan aikin da aka yi ba, sai da ka haɗu da 'yar Hausawa shine zaka fara tambayar mu? Zo mu je ka ga abin mamaki." Jan hannun shi ta yi zuwa falon ƙasa, ta ɗauko wasu takardun ta watsa mishi. Zubawa suka yi a ƙasa, sai ga hotunan Husna daga ita sai bikini tana rungume a jikin wani, sai wasu takardu wanda shi kuma cin mutuncin da aka rubuta Imam Modibbo ya yi wa Kiristan ɗin garin Yola, har da cewa ya yi musu barazana za su bar garinsu. Can hotuna ne da aka rubuta manya na ce, "Duk wanda yake tunanin zan zo arne kafiri to ya yaudari kanshi, don haka biya na aka yi na sanya shi ya yi addinin Musulunci saboda yanayin shi." Durƙusawa ya kasa magana, zuciyar shi tana wani irin bugawa. Huci yayi kawai irin ta bacin rai, ya ƙura hotunan wanda babu kaya. Miƙewa ya bar musu falon, har ya kusan kure step ɗin ya ce, "A ci gaba da shirya hidimar bikin shi, kuma waye can zan ji da shi." Murmushi suka saka tare da cewa komai yayi. Doris, yanzu saura ɗaukar fansa kuma.
Ko me zai faru sai mun ga ƙarshen Modibbo. Hawaye mamma ta goge kafin ta ce, ba na son faruwar wannan abun, da mun bar su su sakarata. Amos, idan mun lalata gidan Modibbo me ribar? Kuma idan duniya da gaskiya, ai kai ne kai laifi, shi bai cuce ka ba. Halinka ya cuce ka. Don Allah a dakatar da wannan abin, ba daɗi. Kuka ta saka sosai. Bishop Yohana Tibok shi ma ya goyi bayan mamma, amma haka Amos ya ki amincewa saboda son zuciya. Yola su ma na yi sakamakon ganin hoton da na taɓa ganin irin shi a laptop ɗin shi, sai kuma kan wayar shi, hoton ce a sikirin ɗin shi daga wayar har laptop ɗin. Ina farka na ji suna cewa wallahi ko abin ba daɗi, domin ko suna son kawo rikicin addini da ƙabilanci ne. Amma na ji shan Modibban ya amshi tattaunawar. Cikin sauri ɗayar matar ta ce, i wallahi mutumin babu ruwan shi, amma mutane sun sako shi a gaba kamar za su ga bayan shi. Miƙewa na yi na zuba masa ido kafin na sauka daga gadon. Ban ɗaki na shiga, dukkansu suka miƙe. Ina gama abin da zan yi na fito, hijab ɗina na sanya, sallah na tara. Ina idarwa na jima ina addu'o'i, kamar daga sama na ji muryar innarmu. Ai ban san lokacin da na juya ba, muna haɗa ido da ita na fashe da kuka. Rarrafa na yi na je na riƙe zaninta ina kuka. Ummi ta yi sannan ta ce, to yau kuma na ga shagwaba, wa innar ake wa kuka bayan ana nan an manta da ita. Soke kaina na yi ina soke ajiyar zuciya saboda shafa min kan da innar mu take. Mun zata kin mutu ne, ashe kina raye. Matsalar rayuwa ni ya nisanta mu da ke. Alhamdulillahi. Sannan Asma'u, na kasa magana saboda ganin innar mu, ba ita kadai ba, hatta ƴan uwana da babanmu, ai ina ganin su na ware. Akwai magana a bakinmu amma babu halin faɗar shi, dole muka yi shiru har muka isa inda aka ajiye su. Estate na kusa da mansion ɗin shi aka sauƙi su innar mu. Tunda muka huta suke bani labarin abin da ya faru, na dariya na yi dariya, na kuka na yi kuka, har zuwa da Modibbo na Rabi nema Faiz aure na, kuma sun bashi ne, amma ba su sani ba ko ina da wanda nake so. Ai zama na na fara kuka mai cike da tashin zuciya, ga baki ɗaya na burkita musu lissafi, na hana su sukuni kamar karamar yarinya haka na ta kuka. Da magarib sai ga Faiz ya zo da abinci ya kawo mana. Ina ganin shi na ja tsaki na bar falon. Ajiye abincin yayi sannan ya bar falon. Tun daga lokacin ban kuma yarda na shiga cikin gidan Modibbo ba, sai ranar wata Juma'a aka kira ni. Ko da na shiga gidan na same su a cikin yar damuwa, zama ne kusa da Dada. Asma'u, dago kaina na yi tare da kallon shi. Mun kira ki ne mu ji ra'ayinki akan Faiz, amma ba za mu taɓa miki dole ba. Shin yayi miki? Ba zan iya dago kaina in ce bai min ba, amma daga yadda nake kuka har da shashsheka ya sanya kowa fahimtar bana yin Faiz, kuma baki cewa komai sai kuka nake. Daga windon sama Ummi ta leƙo cikin mamaki ta ce, ikon Allah, to ni dai ban taɓa ganin auren dole ba, yau gashi zan gani. Allah mu duk baka daina ɗaukar kanka wani abu, shi yasa yanzu kiristocin suke shirin ƙure ka. Haba kai kuwa, duk mai hankali ya ga kukan da Husna take ya san ba son Faiz take ba, kuma kai ma Faiz ai mun yi da kai haka, to babu wani auren Husna da za ka yi don haka tana da wanda take so. Idan na isa kuma na haife ka, to ka janye ka bar ta ta yi rayuwarta da wanda take so. Kuma Modibbo, dole rayuwar Husna da ta iyayenta suka manne da naka, don wancan ranar da bata taimaki Faiz ba, to da Husna maganar shi ta ƙare. Tashi ki je, haka Modibbo family suke, ba su duba matsalar kowa sai tasu. Jikina a sanye na bar falon ina share ƙwalla. To a sakatar yar sarki mai rigar mutum, daɗin abun ɗakin daka bakin ciki ba nawa ba ne, kuma ban ga amfanin zaman yarinyar a gidan nan ba, za ta bar shi tunda ba gidan ubanta ba ne, in ji Hajjananne wato Hindu. Dariya Ummi ta yi sannan ta ce, ni idan zan yi magana da irin Modibbo sanyi saboda shi ne daidai da ni. Tambaye shi, size ɗinmu ɗaya, don haka ki ja bakin ki ki yi shiru. Dukiyar da kuke damba akan shi ta Siddiƙu ne da Faiz. Tayu bai gaya miki ba, domin duk motsinki a cikin dukiya ta ci a yi a hankali. Tana gama faɗar haka ta yi komawar ta cikin ɗakin ta abinta. Bayan sati 2 yau na samu aka min welcome back. Ina saka wayar a cikin wayar Mubarak sai ga saƙon dakta. Macuciya, maciyar amanar ruhi, muguwa Husna, me laifi na kika zaɓi cutar da ni? Me na yi miki Husna? Me laifin innocent heart wacce bata san komai ba sai son ki? Husna, ni kika yi betray ɗina har kina kira na arni? Thank you. Ki je na barki da Allah, sai ya ɗaukar min fansa akan abin da kika muguwa mai mungun nufi. Ba za ki taɓa ganin daidai ba a rayuwarki. Shine kika zaɓi rayuwarki ta baya akan ki aure. Gaskiya kin cuce ni, nagode. Ihu na kwala da mungun ƙarfi, yau na shiga uku. Haka nake ta birgima, na birkice, na gigice, Rasa madafar komi. Iyayena sun shiga damuwa da sun yi rarrashin sun gaji har suka zuba min ido. Su ma an dawo da su ne nan saboda harin da aka kawo akan babanmu. Ban faɗa musu zan tafi Abuja ba sai da na shiga cikin gidan na ji ana maganar ranar wanda za a yi muƙabala da Modibbo da Bature. Za su haɗa su a zauren tattaunawa da soke ra'ayin juna, kuma ana ta yayata abin, amma hoton Imam Modibbo ne, babu na Bature. Shiga ɗakin Ummi na yi na roƙe ta kuɗi, ba ta san me zan yi da shi ba sai ta bani 70,000. Kar ku manta, bari mu dakata a nan. Ina fita na haɗu da wannan ɗan iskan, kafin na yi magana ya fesa min abu a fuska, ina zubewa a jiki sai ya fita da ni ya sanya ni a mota. Masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.